Da ƙungiyar yaƙi da ta'addanci a jihar Kebbi don bikin cika kwanaki 16 na fafutukar yaƙi da cin zarafin mata. Ma'aikatar Harkokin Mata tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ƙwararru na Technical Working Group ta gudanar da kwanaki 16 na yaƙar cin zarafin mata da ƙananan yara ta duniya. Wannan gangamin na shekara-shekara, wanda ya gudana daga ranar 25 ga watan Nuwamba zuwa 10 ga watan Disamban wannan shekara, na da nufin wayar da kan jama'a game da matsalar cin zarafin mata da ake fama da ita, da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen cin zarafin mata da yara a jihar Kebbi. Bikin buɗe taron, wanda ya gudana a ranar 25 ga watan Nuwamba, ya gabatar da jawabai da dama daga masu ruwa da tsaki da suka haɗa da jami'an gwamnati, hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA, masu rajin kare haƙƙin mata da dai sauransu.
Mene makasudin wannan tattaki da kuka yi na yau?
Makasudin wannan tattaki shine ƙarƙashin hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa reshen jihar Kebbi, domin faɗakar da al'umma kan wasu abubuwa guda biyar da suka shafi al'umma. Na farko, tunatarwa ga kan ranar HIV AIDS, ranar cuta mai ƙara garkuwar jiki, da kuma ranar 'yancin ɗan adam, da wannan reform bill na haraji da ake magana a kai, saboda a ƙara faɗakar da al'umma su san menene ma'anan wannan abin. Wanda ba su san shi ba su nemi ilimin sanin shi kafin su san wani goyon baya za su ba su. Kuma dai muna ba da goyon baya cewa jama'a su bi shirarwan gwamnati saboda manufa ta alheri da ke ciki. Ba za a ce babu kurakurai ba, amma idan suka san abin da ke ciki, lokacin za su nemi mai ya kamata a yi gyara, wani irin gyara ya kamata a yi.
To, kana ganin an cimma gaci da faɗakarwar da kuke yi?
Shine faɗakarwa. Insha Allah za a cimma gaci, saboda tun sanda muka fara da taro da 'yan jarida na farko, muna ganin yadda mutane ke karɓan abin, da kuma a tattaunawa da aka yi a jiya da al'umma daban-daban, muna ganin yadda mutane suka ba da goyon baya. Yanzu ma kina ganin yadda hankalin jama'a na tunawa son su ga menene ake yi. Kaga wannan wani abu ne wanda zai zaburar da su domin su kula da wannan shirarwa na gwamnati. A'a, abin da ake so, abin da ya shafi al'umma, abin da ya shahe ka, yana da kyau ka san me abin nan yake ciki, kada sai an ɗauki mataki kila ka ji haushin a da kila ka ba da shawara abu kaza. So kaga yana da kyau kowa ya mai da hankali ne, don abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Haraji ya shafi kowa, harkar lafiya ta shafi kowa, harkar tsaro ya shafi kowa. Shawaran kowa ba za a mai da ita kaman ba ta da amfani ba. Saboda haka kowa ya sa hannu domin a gudu tare a tsira tare.
Ya jaddada muhimmancin haɗa hannu wajen yaƙi da matsalolin. Ya yi kira ga ɗaukacin al'umma, shugabannin al'umma, jami'an tsaro da ƙungiyoyin addini da su haɗa kai wajen kawar da cin zarafin mata da ƙananan yara. Kwanaki 16 na fafutukan wata dama ce da ta nuna babbar illar cin zarafin mata da ƙananan yara a cikin al'ummominmu. Burinmu ba wai don wayar da kan jama'a ba ne kawai, har ma da samar da ayyuka masu ma'ana don ba da tallafi ga waɗanda suka tsira da kuma hana tashin hankali a nan gaba, in ji shi.
Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin haɗuwa wannan wurin. Kamar yadda ka yi tambaya, wannan ƙungiya ta NOA da wayar da kan jama'a sun zo sun zaɓi wannan kasuwa tamu domin gangami kan yekuwa da abubuwa kusan guda biyar. Ɗaya daga cikinsu akwai ɓangaren da ya shafi security, wato tsaro, akwai matsalolin jama'a na son yin kuɗi ko kuma samun dukiya da sauri, da dai sauran abubuwa wanda suka gabata. Gaskiya wannan abin murna ne gare mu, abin farin ciki, domin wannan kasuwa tamu tana ɗaya daga cikin wuraren da jama'a suka hallara ko kuma ake samun jama'a. A wannan ma'aikata ta NOA, ƙungiyar wayar da jama'a, sun zaɓi wannan wuri, sun zo su yi gangami ko faɗakarwa wanda yake mu alhamdulillahi abin murna ne, abin farin ciki gare mu da samun irin wannan abubuwan da ake yi domin a wayar ko a faɗakar da jama'a. Muna miƙa godiyanmu ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ƙungiyar ma'aikatar NOA mai wayar da jama'a, mai wayar da kan jama'a, da sauran jami'an tsaro, 'yan jarida da sauran al'umma da suka halarci wannan wurin. Muna godiya.
Ya ƙwarai da gaske muna farin ciki kuma mun na'am da wannan, kuma za mu tabbatar muku ko muna tabbatar muku cewa duk goyon bayan da ya kamata a samu, a shirye muke da mu da jama'a mu domin ba da wannan.
Sun kasance masu muhimmanci wajen shirye-shiryen ilimi wayar da kan jama'a, wanda ayyukansu sun haɗa da wayar da kan al'umma, bita ga jami'an tsaro domin bin doka da oda, don canza halayen al'adu game da samar da daidaiton jinsi. A cikin kwanaki 16 an gudanar da jerin tarurrukan jama'a da gangami da tattakin tituna ga manyan garuruwan da ke faɗin jihar, inda aka ba da shawarar tabbatar da kariyar doka da kuma samun damar yin adalci ga waɗanda suka tsira daga wannan matsalar. Baya da ƙoƙarin wayar da kan jama'a, hukumar wayar da kan jama'a ta NOWA ƙarƙashin Alhaji Nasir Muhammad Karofi sun haɗa gwiwa da ƙungiyar kiwon lafiya don gwajin lafiya da shawarwari kyauta ga matan da suka fuskanci tashin hankali da kuma cin zarafi. Masana shari'a sun sha alwashin ba da shawarwarin shari'a kyauta don taimaka ma waɗanda abin ya shafa za su bi tsarin shari'a domin samun 'yancinsu. An dai kammala taron ne a ranar 10 ga watan Disamba, ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, tare da tunatar da dukkan mahalarta taron buƙatar haɗin kai da ƙoƙarin samar da makoma mai kyau ga mata da kuma ƙananan yara. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.